Yau zan yi bayani akan waɗannan kalmomin guda biyu. Wannan kalmar ta can da kuma kalmar could. Wannan kalmar ta farko, kamar yadda kuke gani, ga ta a nan gurin, can tana nufin iyawa. Iyawa, iya yin abu. Misali, abin da za ka iya cewa zan iya yi. For example now, ana neman wanda zai wani aiki na jarumta ko kuma wani aiki wanda ake ɗan ɗarɗar haka, wanda ake ganin ba wanda zai iya yi shi, sai ka ce zan iya. To wannan iyawan ita ake nufi, zan iya. Kun gane? To misali, normally a yadda za ka ce abu shine, misali an ce who can, me ma ya kamata misali mu sa a example, mu ce misali waye zai iya tafiya, sai ka ce who can go. Misali sai ka ce who can go? Waye zai iya tafiya? Who can go? Waye zai iya tafiya? So wannan ita could ɗin nan, kun gane, kun ga yadda ake furta ta a nan guraren, could haka. Kamar za ka ce kawai dai haka. Haka ake furta ta. Could, could, haka ake furta ta. So ita wannan could ɗin nan tana rage ma abin ƙarfi. Misali tana nuni ne akan abin da misali kamar a ce 50% ne na could. Bari in yi bayanin su yadda za a gane. Could tana nufin kaman eh zan ɗan iya, amma dai ba irin kana da ƙwarin gwiwan za ka iya yi 100% ba. Misali ana cewa waye zai shiga rijiya, sai ka ce yes I could. To kana nufin eh bari in jarraba dai. Babu dai 100% cewa za ka iya. Kun gane? Shine yadda ake amfani da wannan kalmar ta could. Ita can tana nufin 100% zan iya wannan abun. Ita kuma could tana nufin eh 50% zan ɗan iya. Misali za ka ce who can fly? Waye zai iya tashi? Sai ka ce yeah I could. Eh zan iya, zan jarraba ko kuma zan ɗan iya dai haka. Amma dai babu dai tabbas, irin babu garanti. Misali who can fly? Who can fly? Fly yana nufin tashi sama. Who can fly? Waye zai iya tashi sama? Kun ga ai mutum baya da fiffike baya tashi. Sai ka ce let me, sai ka ce yes I could, ko kuma ka ce yes, misali ka ce yes, sai ka ce yana nufin yes I could. Yes I could. To wa eh zan iya ko kuma zan ɗan iya. Yauwa, ko ka fassara ta akan zan ɗan iya. Shi wannan yana nufin can, kun ganta a nan gurin, tana nufin 100% za a iya abin. Shi kuma wannan zan ɗan iya. Kun gane? Kamar zan iya kenan, amma dai ba 100% na cewa zan iya ba. Wannan shine, ku rubuta mana kalman da kuke so a maku bayanin ta a comment section.